Kimanin ɗalibai mata 3,025 ne za su amfana da tallafin kuɗin karatu da shirin Agile ya samar a ƙaramar hukumar Tsanyawa. Shirin na Agile shiri ne da Bankin Duniya haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihar Kano suka ɗauki nauyi, waɗanda suke a ƙananan makarantu da kuma manyan makarantun sakandare. Waɗannan wasu ne daga cikin ɗalibai da kuma iyayen yaran da suka amfana da tallafin a ƙaramar hukumar Tsanyawa.
Habiba Sani, Kabagiwa tashar ganye. Na yi farin ciki sosai, Allah ya ƙara musu abin da za su ba mu. Ina son in zama malama.
Jamila Lawan, Balan Tsanyawa, wallahi na ji daɗi. Ba abin da kuma za mu ce Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka. Wallahi abin da ba su da insha Allahu nan gaba za a riƙa siya musu.
Kelu Basani, Kabagiwa tashar ganye. Alherin da ya sa kuka kirawo mu za mu ansa wajen 'ya'ya shi ya kawo mu nan gurin. ATM. Na Habiba Sani. Kun ba mu shi don mu taimaka wa 'ya'yanmu, mu saya musu yunifom, takalma, littattafai, birka, abinda babu da sauransu dai wanda ya kamata a yi wa yara za a iya tallafa musu.
Malam Nazifi Ado Aliyu shine sakataren ilimi a ƙaramar hukumar ta Tsanyawa. Ya bayyana shirin Agile a matsayin wanda ya ƙara wa ɗalibai ƙaimi na zuwa makaranta tare da cusa musu son karatu a cikin zukatansu. To sai dai a yayin rabon katunan da yake gudana a ƙaramar hukumar ta Tsanyawa, ya yi kira ga jami'an na shirin Agile da su ƙara yawan ma'aikatan da suke wannan rabo, ganin yadda ƙaramar hukumar ta Tsanyawa take da zunzurutun ɗalibai da dama da za su amfana da wannan tallafi.
Allah sabila ne mun shi shaitan rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Nazifa Ado Aliyu, yarkin sakatare na ƙaramar hukumar Tsanyawa, kuma wanda muke gudanar da wannan aiki a yau na tallafi da ake bawa yara mata domin su ci gaba da tafiyar da rayuwarsu da kuma kula da kansu domin ƙarfafar iliminsu. Duk wanda muka bawa wannan kuɗin muna kiransu kuma kafa ba su muna musu huɗuba cewa wannan kuɗin ba an bayar bane a je a sai akuya ko a sai tsire a cinye. An ba da waɗannan kuɗi ne don a taimaka wa yara domin su kula da kansu, kamar su uniform, littafin makaranta, abincin da za su ci da sauran kayan amfani na 'ya mace, wanda su kusan su ne ƙalubale dama a gurinsu. Saboda haka akan haka muke kira da su kuma muke son su yi amfani da wannan damar. Wannan abu continuous ne, zai ci gaba. Don haka a yi amfani da wannan a taimaka wa waɗannan yaran, gobe ma ko in ce gaba za a ƙara ba su.
QS Sa'idu Musa Gyaɗi-Gyaɗi shine babban wakilin shirin Agile a ƙaramar hukumar Tsanyawa. Ya bayyana gamsuwarsa da fitowar ɗalibai a yankin, tare da buƙatar ƙara wa'adin kwanakin da aka ware la'akari da yawan ɗaliban da za su amfana a ƙaramar hukumar ta Tsanyawa.
Allah, sunana QS Sa'idu Musa Gyaɗi-Gyaɗi, Deputy Component Lead na 1.2 a ƙarƙashin project ɗin Agile. Ina wakiltar Agile a ƙaramar hukumar Tsanyawa wajen bawa yara 'yan makaranta 'yan mata tallafin da hukuma ta umarnin a basu katukan ATM wanda za su iya accessing ɗin kuɗinsu domin su samar da uniform da sauran buƙatu na makarantu domin ci gaban iliminsu na zamani. Alhamdulillahi, aikin yana tafiya yadda ya kamata, sai dai inda ka tara mutane da yawa ba ka rasa 'yan matsaloli daga nan zuwa can. Amma alhamdulillahi ana samun haɗin kai kuma ana yin ƙoƙari daidai iyawa. Adadin ya ɗan yi ƙaranci kwana 3 in kai la'akari da yawan yaran. A wannan santar kaɗai muna da ana sa rai za a ba wa yara ɗalibai 3,225 katukansu a cikin kwana 3. Kaga abubuwa ne masu wahalar gaske, kuma a kowane rana akwai jadawalin za a ba wa makarantu guda tara tara. To kaga kuwa ai abin da wahala a ce an kammala lokaci guda. Za ka iya tarar da wata makarantar ta kawo ɗalibai 200,000, 300, 500, ya danganta da yawan ɗalibansu. To kaga ku zai wuya a ce a rana guda an kammala. So muna dai yi mu ga abin da za mu iya yi, mun shiga rana ta biyu, gobe ma za mu ɗora in Allah yadda.
Amma ya kaga yanayin fitowar ɗalibai?
Alhamdulillah, ɗalibai da iyayensu mata sun fito sosai. Ya abin da ban sha'awa ƙwarai da gaske.
Kawo yanzu dai wasu daga cikin ɗalibai da suka fito daga ƙananan hukumomi 19 a faɗin jihar Kano, tuni suka fara tozali da katunan nasu na cire kuɗi. Kuɗaɗen kenan da shirin na Agile ya samar domin dai bunƙasa ilimin 'ya'ya mata. Ƙarshen rahoton kenan. Saifullahi Gambo Minjibir, Farin Wata TV daga Kano a Najeriya.